Sai zamana idan kai mai ido ne a garin nan, kai ba za a taɓa naka ba. Amma idan ba kowa bane kai, sai ka ga an naka ma gaba ɗaya, sai ga an ce maka babu shi, ya tafi wani wuri kawai. Sai a ɗauke ka a kai ka wani wuri, a ce wai yanzu gwamnati za ta canza maka wani wuri wanda value nsa da wannan wurin ba zai taɓa zuwa da ba. So wannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da ake fuskanta a wannan wajen. Da yawa sun rasa wurarensu a wannan wajen. Wasu an tsorita su da ma'aikatan, ake haɗa baki a zuwa tsorita ka, ka zo ka sayar. Suna da masu ma'aikatansu, suna da mutanensu, 'yan kasuwa da za su sayar musu. Saboda dai hikiman, kamar yadda na fara faɗa, shine ana so a kori wanda bai da ƙarfi a wajen. Shi yasa mu fara ce maka kundin tsarin mulki ne ba wa duk wani ɗan ƙasa dama ya mallaki fili ko gida a ko ina ne a Najeriya, ba a GRA ba, a ko ina ne, a ko ina ne a Najeriya zaka je ka mallaki fili ko gida. Ba magana wani talaka ne ba, provided zaka bi ka'idoji da gwamnati ta Now,
Na'am, to barista. A barista, kafin ka je batun ka na gaba, duk da cewa ni ba masanin shari'a bane, amma akwai wani doka da na ji kuna cewa dama tsakanin fili, gwamnati da al'umma ba a san waye ne takamaiman mai fili. Kana so ka ce min kenan dama a doka gwamnati ba ta da izinin karɓar filaye a hannun al'umma ka ce za ta yi wani abu a wurin?
Gwamnati tana da izini, amma a wannan karan gwamnati ba ta da izini.
Me yasa?
Wato gwamnati tana da izinin, tana da daman karɓar fili a wurin al'umma ne kawai in ya kasance abin da za ta yi a wurin don ta yi aiki wa al'umma ne, ma'ana za ta yi wani project wanda zai amfani al'umma gaba ɗaya.
Kamar za a gina asibiti ko makaranta ko
hanya da sauransu. Amma gwamnati ba ta iya karɓan filin fili na ta baka. Gwamnati ba ta wannan abu. Dole kuma shi ma akwai ka'idodi in gwamnati za ta karɓa. Sashi na 28 na Land Use Act ya ba wa gwamnati dama za ta iya revoking din title. Now, sashi na ɗaya na Land Use Act din ya ba wa gwamnati, gwamnan jiha dama, ya ce duk wani ƙasa, duk wani ƙasa da yake kowace jiha na gwamna ne. Ma'ana, in ka karanta sashi na ɗaya, sashi na biyar da sashi na 28, sun ba wa wannan gwamnan dama kan cewa duk, misali a Gombe State, duk land ɗin da yake jihar Gombe yana ƙarƙashin gwamna.
Na gwamnati.
Amma dokan cewa you will hold it as a trustee of the people, zai rike shi ne a matsayin amana na mutane.
Ba a ba wani ba.
Ba a ba wani ba, for administrative purpose ne kawai. So sai zamana ana abusing wannan abun fiye da kake tunani, ka gane? Abin da suka so su yi kenan. Daga baya suka ga haka ba zai yiwu ba, shine aka fito da wannan redesigning din. Na an ce duk wanda yake da wuri a wajen za a mayar masa. Idan ba a mayar maka ba kuma, za a mayar maka a wani waje, ka gane? Sai zamana yanzu ba haka ake yi ba. Kai baka da fili a wurin, zaka iya za a iya zuwa a baka allocation. Yanzu haka magana da nake maka.
Kamar masu ido da kwalli kenan.
Kamar masu ido da kwalli shine kawai.
Ana nuna sanayya kenan.
Sanayya yana amfani. Wasu ma yan uwansu suke bawa, mun sani, wannan is a record. Wasu yan uwansu suke bawa. Sanayya yana amfani. In kai suna tunanin cewa za ka iya tare musu wani abu a garin nan, za su ɗauka su baka. Talaka a taka shi. Sai suka yi wani abu wai dole mutum zai je biya wasu charges daga baya saboda dai ana verification. Wai is 10 million naira, amma gwamnati ta yi alfarma, ta yi waiving 70%, saboda haka za ka biya 30%. 30% din za ga wani nashi 3 million, 3.5, wani fiye da haka ma, ka gane? Na wani bai da ƙarfi.
Wani bai da 500 ma, balle miliyan.
Wani 100,000 ma bai da shi, kuma yana da fili ko gida a wajen. Kuma ka ba shi deadline saboda rashin adalci da rashin tausayi, ka ce masa idan fa bai biya wannan 3 point something din ba, za a ba wani filinsa. Kaga wannan ba gwamnatin mutane ake yi.
To, wani matakai ku kuka ɗauka?
No, so da wannan al'amari ya zo, mutane da yawa na yi receiving complaint da yawa a wurin mutane a irin wa'annan abubuwa din. Kusan kullum har yanzu muna receiving complaint akan wa'annan abubuwan. Na farko sai na bi media chart nasu gaba daya, muka ga suna fitar da publications, wasu ma contradictory, wasu ma gaba ɗaya ba su kama hankali, wasu ma sun saba doka outrightly. Now sai na ce, okay, to tun da designing za a yi, muna so mu ga tsohon layout, kamar da ma wannan tambayi. Tunda ina so in ce zan maka design wannan riga, ba zai yi maka designing ɗinta ba sai da ita. Idan na kawo maka wata sabuwa na kawo maka, ba wannan rigar na kawo maka ba. Muna son wannan sabuwar, a tsohuwar layout din. Sannan a tsohuwar layout din, inda yake indicating duk wani wurare da aka dama reserving for public uses, su ne wa'annan wanda kai mention, irin su police station, irin su makaranta, Asibiti, kotu, makabarta, stadium, Tasha da sauransu, in akwai su a irin wannan wuraren.
Makaranta, asibiti.
Muna so, ai ba yadda za a gwamnati da yi layout babu wannan wajen dama. Muna so tsohon da wannan. Kana ji? Na biyu, muka ce muna son sabon layout ɗin kuma wanda suka yi. Ka gane, mun zo ne kuma a ƙarƙashin doka da ake cewa Freedom of Information Act, sashi na 1 na wannan dokan ya ba wa duk wani ɗan ƙasa dama ya je nemi duk wani public record da yake ƙarƙashin duk wata hukuma ko gwamnati free of charge, sai dai ya biya processing fee. Ba lauya ba, kowa ya kai zaka iya yi, provided kuɗin ƙasa, kuɗin jiha naku ake amfani da shi ake funding wannan ma'aikata ɗin. Sai muka nemi a bamu wannan abu. Na wannan wasiƙa ya shiga wurinsu tun 5 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce. Babu response, sun yi ignoring kamar ma ba mu kai ba. Ina ranar 12 ga wata, dama dokan ya ce bayan kwana 7, dokan ya ba su kwana 7 ne. Kwana 7 dokan ya ba su, Freedom of Information Act, su yi responding. Ba su yi responding ba. Muka ƙara tura musu reminder. Suka karɓa ranar 12 ga wata. Da kwana 7 yake kenan, babu response. Babu response, to doka ya ce idan babu response da kwana 7 ɗin nan, kana da wata ɗaya. Za ka je kotu ka nemi su baka wannan abu.
Yanzu kun
So a ƙarƙashin wannan mun garzaya kotu. Mun ɗauka ƙarƙashin sashi na 20 na dokan ya ba wa kotu dama, ba Federal High Court dama da hurumin da za ta saurari wannan, sannan kuma ta enforcing, ta tilasta su dole su ba mu wannan document ɗin. So yanzu magana yana gaban kotu. To my greatest surprise, har yanzu ba su yi respond abin da yake gaban kotu ba. Sannan kuma lokaci ya ƙure. Ban sani ba ko kamar yadda suka wasa da hankalin mu za su yi wasa da hankalin kotun ne ma, saboda dama sun saba wasa da hankalin doka. Shine gaskiyar magana. Har yanzu babu wani response a wannan abu da yake fara.
To, ina matsayin su mamallaka wannan fili yanzu a halin da ake?
Mamallaka wannan wurare a halin da ake ciki yanzu haka suna cikin ɗimuwa fiye da duk yadda kake tunani. Wani ya haƙura da wajen kawai. Dama tactics ɗin kenan. Wannan shine abin da yake zuciyarsu dama. In baka da ƙarfi, su fitar da kai a wajen. Wani ya fito ya ce shi ya haƙura da wajen. Wani ma mun ce za mu biya maka wannan kuɗin ma da ake biya ɗin. Mu je zalunci ne, za mu biya maka 3.5 ɗin ma. Ya ce shi ya haƙura kawai. A je a nemo mai siya. Kuma masu siyan, bincike ma yana tabbatar da cewa wasu ma suna da alaƙa da su. Kamar ka gane, kana ƙwacewa ne kana ba wa kanka.
Na'am. A to barista, idan aka ce wannan gwamnatin dimokuraɗiyya ne ake irin wannan dambarwa ko sato kasa katsi ko kuma a yi kason dankali wai babba kan ƙarami, ina makomar dimokuraɗiyya kenan?
To gaskiya za mu ce ba ta da makoma mai inganci ko mai ma'ana. Kuma in babu dimokuraɗiyya, ina ga dimokuraɗiyya dai a duniya dai, a ra'ayin duniya an ce shine best form of leadership a dai yanzu a duniyance. So ba mu san inda za mu koma ba, zai zama na watakila mulkin soja ma ya fi dimokuraɗiyya ɗin. Maganar gaskiya kenan, saboda watakila soja ba su da dokar da zai ce an ƙwace maka fili. Su dama ba da dokan suke amfani ba, dokan su soja suke amfani. Wannan kuma ga dokan ya baka, amma kuma wani wanda ya kamata a ce shi zai kare ka, shi ne amanan ka yake wurinsa, shi yake amfani da wasu administrative abubuwa nashi saboda ya cutar da kai ko kuma ya ƙwace maka abin da doka ne ta baka. Shi ne gaskiya.
Ina saƙonka na ƙarshe wa gwamnatin jihar Gombe da kuma al'ummar jihar Gombe?
Saƙona na ƙarshe wa gwamnatin jihar Gombe, even though ina so in yi magana akan kafin nan, ban san ko lokaci zai bar mu ba, akan inda aka karɓi filayen mutane nan ma a wajen bayan FC Gombe.
Inda ake gina sabuwar
Inda ake gina sabuwar mayanka da sauransu. Mun san abin da doka ya faɗa akan wannan.
To a wannan wuri ba cewa aka yi an saya ba, an ba su kuɗaɗen su?
Babu, ba a ba su kuɗaɗen su ba. Abin da suka saya ma ba a mayar musu ba. Wani zai sayi wuri 500, 1 million, 2 million, 3 million, 5 million, a zo ana baka 30,000, 10,000. Abin da ya faru kenan a wannan wajen. Mun sani cewa idan kana da fili, in aka tashi in za a yi revoking for public uses kamar wannan lokacin, a wannan wurin ba ma ƙalubalanta abin da gwamnati ta yi. Tana da damar da za ta karɓa a wurin mutane, saboda abin da za ta yi zai amfani mutane ne, shine za ta yi kwata da sauransu, ko ba haka ba? A wannan wajen now doka ce za a biya ka kuɗin da kake biya na ground rent. Abin da ke faruwa wurin customary title ne, ba statutory title ba ne. Kaga issue na ground rent does not arise, balle ma a ce dama ba ka biyan ground rent. So suka samu da suka amfani da wannan daman kawai suka yi ta zaluntar mutane. Na sayi abu na miliyan 2, miliyan 3, an zo an bani 30,000. Yawa sun ce ba za su je ba. Su mun karɓi ƙorafe ƙorafe a wurin mutane har mun ma rasa da za mu da su.
To wannan ma akwai matakin da kuke shirin ɗauka?
Eh, to gaskiya shi wannan matakin da za a iya ɗauka ba bai da ƙarfi.
Akan wannan, kafin in kira ga gwamnatin Gombe, zan kira ga mutanen jihar Gombe: idan za ka sayi fili ko gida, ka bi matakai na doka, saboda in kai matakai na doka, nan ne in aka taka maka hakkinka, to za ka iya, kana da ƙarfin da case ɗinka yana da ƙarfin da zai iya cin nasara da sauransu. Kamar duk wayanda ake takawa hakki, wanda ake zalunta a Shehu Abubakar District Layout, doka ta kare su, doka tana ɓangaren su. Abin da ake amfani da shi ba doka ba ne. Ba wata gwamnati take da dama da za ta yi wannan amfani da wannan abu.
Wato kamar ƙarfi ake nunawa.
Sannan fin ƙarfi Kawai ake nunawa a fili, ake amfani da wasu administrative procedures or languages. Now, kamar abin da ke faruwa a wurin FCT Gombe, akwai shi ma mataki da zamu ɗauka. Nan mun kai su ƙara a kotu, ko can ma za mu sa gwamnatin jihar Gombe a kotu. Za mu enforce right ɗinsu to own immovable property, wanda na faɗa ma is a constitutional right, a madadin duk mutanen da suke da wannan filaye a wannan wajen. Shine gaskiya a taƙaice. Sai tambayan ka na ƙarshe akan wani kira nake wa gwamnatin jihar Gombe. Gaskiya ina kira wa gwamnatin jihar Gombe da dukkan ladabi ga shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, akan cewa ya sani fa shi mulki amana ne aka bashi, ba wai iko ba ne. Mulkin dimokuraɗiyya amana ne, ma'ana kai ne na baka wannan abun ka riƙe mana, ka kula mana da shi, ni da wasu mutane, ba wai a'a naka ba ne. So muna kira a gare shi da ya tabbatar da cewa ya riƙe amana, ba a cutar da wani a mulkinsa ba. Duk wanda aka cutar, ranar lahira in ya mutu, Ubangiji zai tambaye shi. Wannan kenan. Sannan mu kuma a nan za mu iya ƙoƙarin mu, za mu iya ƙoƙarin mu a matakin doka mu ga mun kare mutane mutuncinsu, saboda wannan gwamnatin gaskiya ba ta mutunta mutanen Gombe. To, kiran da nake gwamnatin jihar Gombe, ya kasance mutane su ne gwamnati alƙiblanta. Duk mulkin da zaka yi, duk abin da zaka gina, idan mutane ba sa jin daɗin ka, aikin banza ne. Shine gaskiya, shine sakona na ƙarshe.
To, a nan Shirin Ko Ka San 'Yancin Ka zai ja linzami.
Na gode.
Ku biya da mu, ku bibiye mu, domin za mu je mu ji ta bakin ita hukumar kula da filaye da ƙasa ta jihar Gombe, mu ji irin ƙoƙari ko kuma a ɓangaren ta wani shiri suke yi. Matukar abin da lauya ya ce ko barista ya faɗi ya zama na gaskiya, to wani ƙoƙari za su yi su tabbatar cewa sun mayarwa al'ummomin jihar Gombe hakkinsu, an bi kuma abin bisa doka da tsari. Ku bibiye mu don ji daga bakin shugaban wannan hukuma. Na bar ku lafiya.